Da Allah ya sa wannan dokar, dan Allah dan Annabi, a ina zaka ga wata 'yar uwarsa Allah balle ka mata illa? Eh, yana da wacce zaka mai illa? A'a, babu daɗi. Wacce zaka taho kana kula wannan da ita diyar wani ce, kuma kai ma zaka haifa. In an maɗiye ka zaka ji daɗi? Wacce zaka taho kana kula wannan da ita kanwar wani ce, kanwar wani ce. In an taho ana kolabo da kanwar ka zaka ji daɗi? Ko yayar wani? To shi yasa kar ka taɓa diyar wani, kai ma ka a taɓa taka. Kar ka taɓa kanwar wani, ka a taɓa taka. Saboda abin alkawari ne, duk abin da kai sai maka fa. Wallahi ba shi ne. Yan yaudaran nan da zaka ga saurayi ya jera yan mata 30 yana soyayya da su, yana ganin wayewa ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ne an dinga hure wa kanwar ka kunne. Kuyi kuyi da ita ta fito da miji, wallahi ta ki fitowa.
Allah ka yafe mana.
Kuma ko ba komai asara ce yan uwa, asara ce. Za ka ga saurayi aƙalla akwai 'yan mata sama da 10 da yake soyayya da su, kuma duka a 10n nan ba fa kwara ɗaya da zai aura. Shi da kanshi ya san ba zai aure su ba. Kuma mafi karanci kwara 10n nan, kowace idan gari ya waye za ka kira ta ka jikin tashi lafiya. In rana ta yi ya kwaramniya, in dare ya yi dole za ka kira ka ji a lafiyarta. Mafi karanci a yini baka ci kati ba, da safe ka ci katin 100, haka ne? Da rana ka ci katin 100.
Ya ma yi kaɗan yanzu.
A mafi karanci muke misali. Da daddare ka ci katin 100, haka ne? In ka haɗa min nawa zai kama a yini? 300 ko? To ka lissafa man 300 uku so 30 zai baka 9,000. 9,000 nan na kaddara 300 ne, shine mafi karanci. Mafi karanci saurayi yana kashe akalla mafi karanci 15,000 a kati kawai na hure wa 'ya'yan mutane kunne. To wannan 10,000n idan in wata ta yi misali ka je ka siyo magi ko manja ka kawo gidanku, don girman Allah addu'a nawa za a maka?
Ba iyaka. Ba iyaka.
Eh?
Ba adadi. Ba ta da adadi.
Kai ko shirin ma ka je ka siyo na 3,000 ka kawo, addu'a nawa za a maka?
Sai abin da ka ji kawai. Ai ba ta kaɗan.
To kaddara ma a ce tunda uwaye ba kai suke jira ba, a ce ba su za ka buwa ba, a ce wannan 10,000 goman da ka tsaya kana wa kanka asara, a ce tattala ta kai, in ka lissafa ta aƙalla a wata, a shekara ɗaya muna da wata nawa? Wata 12 ko? To aƙalla a wata, a shekara za ka tara kuɗi naira 70,000. Wannan kuɗin katin wannan fa ban muku lissafin wanda idan ka ji za ka ɗan dinga ɗauka kana ba ta, ita ma ta sa kati. Tunda kai ba na bankan ba ne kansilan ciki, abu za ka je ka ta cika ta da surutu baka ba ta ko sisi ba. Haka ne ko ba haka ba? Wannan ina ma lissafin iya na kati ne misali. In ka kaddara zai bada nawa? Naira 70,000 a shekara. Ku yi haƙuri yan uwa, a wannan gabar ne ya kamata mu dinga feɗa gaskiya. Daɗin wannan gabar kenan. Shi yasa Allah ya kira da irin wannan majalisin la khaira fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Wani zai gana ɗauko surutu mara ma'ana, ba haka ba ne. Abu ne wanda yake damun mu matasa, kuma a mazauni na matashi ya zama wajibi yin wayar da mu. Idan ka lissafa a shekara zai baka 70,000 ko? To 70,000 ɗin nan kaddara ka tara ta, sai ka je ka siyo wani abu, dan akuya ne ko wani abu, ka siyo ka ajiye. Bayan yan watanni ta koma 100,000. Haka ne ko ba haka ba? Wata soyayya za ka kama soyayya da yarinyar mutane, ka ɗibi shekara 4 ko 3 kana soyayya da ita kuma ba ya auren ba. To ka kaddara min 100,000 ɗari so uku, in ka tara ta nawa zai bada?
300,000.
300,000 ko? To shekara ukun nan da haƙuri kai da soyayyan ka faka ta gefe, ɗan kuɗaɗen nan ka dinga tattala su, ka tara 300,000. Dan Allah da Annabi, ɗan 300,000 dai bata isa ka ɗan nemo ƴan suna biha aure ne ka rage zafi ba? Eh?
Tuni.
Ko ba haka bane ne?
Haka yake.
Amma an gwammace a dinga asara da ɓata lokaci malam. A dinga kiran yarinyar mutane ana ga mata wurin wuri in babu ke ba zan iya rayuwa ba, wanda kai ka san kai munafiki ne, ƙarya kake.
Yadda malam. Allah gyara aikin malam.
Kin san ni in ban ji muryar ki wallahi ban iya cin abinci. Ƙarya yake munafikin Allah ta'ala.
Munafiki ne. Munafiki ne. Ayyo Allah.
Yi wa Allah da Allah da annabi mu gyara.
Insha Allah, insha Allah.
Wallahi ba ɗabi'a ba ce mai kullewa.
Za mu gyara Allah ya.
Duk abubuwan da kaga Allah ya sa doka a kansu, in ka bi salsala wallahi mu zai amfana ba wani ba.
Wallahi.
Kuma da wannan lokacin da zaka dinga ɗiba fa,